Ce salamu alaikum. Malam, menene gaskiyar cewa da ake an yi duniya da lahira don manzan Allah? Ko menene gaskiyar faɗin da ake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine musulmi na farko?
Magana cewar an duniya don manzan Allah, wannan ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Ban halitta mutum da aljan ba sai dan suka ɗaita ni a bauta. Sannan sauran halittu kuma inda za a gane ba dan annabi aka yi ba, ko farkon surar nan muka duba, Allah ce alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nura. Allah ya godiya ta tabbata gare shi wanda ya halitta sammai da ƙasai, ya halitta dubbai, ya halitta haske. Sai ce sun mallazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Amma tare da wannan halitta da na yi, maimakon kafirai su kalli girman halittar nan da na yi su kaɗaita ni ga bauta, amma tare da haka duk da wannan halittar da na yi na sammai da ƙasai da kaza da kaza, amma suke haɗa ni da wasu a bauta. Wannan yake nuna duk abin da ka gani Allah subhanahu wata'ala ya yi ne don a ga in na jin daɗi ne a ji daɗi da wannan abun, a ga girman mahaliccin wannan abun, a kaɗaita Allah ga bauta. Su halitta mutum da aljannan a kaɗaita Allah ga bauta. Sauran halittu kuma duk dan a ga girmansa, a ga ikonsa da cikar ƙudurarsa, a ga yadda ke nuna cewa eh lallai Allah tabaraka wa ta'ala mai wannan halittar ya cancanta a kaɗaita shi a bauta. A taƙaice dai duk halitta ka iya ce an yi ta ne don ta nuna kaɗaituwar Allah ga bauta, don a kaɗaita Allah ga bauta, ba don annabi ba. An gane? An gane? Ba don annabi ba. Shi kansa annabin don bauta Allah, halitta ma don a girman sauran halittu kuma sammai da kasai da sauransu da ƙwarika da komai da komai, da a girman wanda ya halitta wannan ya sa mutum ya imani ya kaɗaita Allah ga bauta. Sannan cewar annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon musulmi, idan a wannan al'ummar ake nufi to fa na'am. Nan baya ma akwai wata aya ba daɗewa muka yi ta ko illa qul attakhizu ko qul a ghayra la attakhizu waliya, qul a ghayra la attakhizu waliya, wani Allah zan riƙa abun bautata faɗir samawati wal ard, mahalicin bayan Allah ku shine makakin sammai da kasai ko qul inni umirtu wa huwa imu ila bayan shi yake cewa ba a ci da shi, sai ce qul inni umirtu an akuna awwal man aslam. Ka ce ni fa an umarce ni ne in zama farkon wannan zan musulunta a wannan al'ummar. A wannan al'ummar annabi ne farkon musulmi. Can wata ayar Allah ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ni ne farkon musulmi a wannan al'ummar. Amma in ana nufin tun farkon halitta ne, to wannan akwai annabawa da suka al'ummatan da suka gabata, annabawa su ne su suka fara musulunta, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ce iz qala lahu rabbuhu aslim. Kaga Allah yana ba mu labarin annabi Ibrahim ne yayin da ubangijinsa ya ce musulunta, qala aslamtu li rabbil alamin. Ashe kaga tunda annabi Ibrahim ya gabaci annabi sallallahu alaihi wasallama, to ashe ya riga shi shiga fara musulunci. Shine kuma annabi Yusuf jika annabi Ibrahim ya ce rabbi qad ataytani min mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard ko anta wali fi dunya wal akhirah. Sai ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ka riskar da ni in zama musulmi, ai ka cika mana rayuwa ta ina musulmi, kuma ka riskar da ni da ga managartan bayi. A taƙaice dai a wannan al'ummar annabi ne farkon musulmi, amma a sauran al'ummatai kowane annabin al'umma to wannan annabin al'umma shine farkon musulmi. Wallahu a'lam. Shikenan ko?
To.
Ya bismillah wa alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.